Sallam ya sa a zuciyanka, wannan hasken shi zai haska maka ka gane ka da hasken manzo Allah ne. Shi sa tarbiyya ba ta yi wa sai da salatul fati. Ba yiwa, ba da wani abin da zaka je kai ka samu shiga halaran Allah sai da salatul fati lima gulika. Zikirin shi da salatul fati. Fa anta babullahi ayyu mar'in wafahu min ghayrika la yadkhulu. Wa mahma yaqul la sabila bi wasli man tuhibbu, fa qul la araka siwahu, fa anta muradul kulli wal kullu wasil. Fa mahma daraka al abdu nala munahu. In kai salatul fati kai ta kai wata martaban, kana cikin budewa, alfati lima gulika, alfati lima gulika, sai a ji shiru kawai, saboda ka kai inda ka ga Allah gaba ɗaya, inda kai ka ga Allah ba da kai ba, ka ga Allah da Allah. Ana ganin Allah ne da Allah, koko bi ainil aini, koko bi ainil haqqi. Masu cewa ba ganin Allah a duniya, eh, sai an mutu dama yi, sai an mutu kuma duniyar ma babu ita, babu kai, babu duniyar, babu lahira, babu komi, sannan ka ga Allah da Allah. Saboda haka maza sallam shi na cewa nabiyun qubailal kauni, nabiyun azimun lam taral ayn misl, annabi ne mai girma wanda ita idanuwa bata taba ganin wata halitta irin wannan ba. Sannan kuma ran tashin alkiyama, wa yab'asu mahmudan li maqami dal ardi, zai tashi a ran tashin alkiyama maqaman mahmudan, wanda sai Allah ya tara farko da ƙarshe gaba ɗaya, sannan Allah ya tada shi a wani matsayi wanda zai ce dukkan halitta gaba ɗaya gaban Allah tabaraka ta'ala. Saboda haka wannan haske Allah tabaraka ta'ala sai da ya halitta da duk halittar da zai yi gaba ɗaya, Allah ya yi shi da wannan haske na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan haske bai ragu ba. Sannan Allah tabaraka ta'ala wannan hasken ya cira shi, ya sa shi a cikin tsatson Annabi Adamu. Shi sa Allah ya dinga bin wannan haske, ya dinga bin shi har zuwa sai da ya sako. Sannan wannan haske sai da Allah ya tambayi halitta, "Alastu rabbikum?" Suka ce, "Qalu bala." Aka tabbatar da Allah, babu komai sai Allah. To kuma Allah ya tattara halitta gaba ɗaya. Annallazi min ajli akhadha Allahu al-misaqa min al-anbiya'i war rusul wal umam bi iqrar nubuwati bi an tawasaw bi qarnin ba'da qarnin. Yace ni ne kuma wanda da dalili na Allah tabaraka ta'ala ya tattara annabawa da mursalai tun kafin halitta ta bayyana, da al'ummomi gaba ɗaya suka tabbatar da annabta na ni kaina. Shine wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqan lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Sai kowa da annabawa da mursalai, bayan an shaida babu komai sai Allah, sai da kuma aka shaida kuma da annabtan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabawa suka shaida, mursalai suka shaida gaba ɗaya, al'ummomi suka shaida gaba ɗaya, sannan Allah ya buɗe halitta gaba ɗaya. Sannan Allah ya ce kuma wa man tawalla ba'da zalika, kuma ya ce fa ulaikumul fasiquna. Duk wanda ya kauce akan wannan ya shiga cikin fasikai. Shine wa man yakfur bi min al-ahzabi fan nar maw'iduhu. Saboda haka wannan haske wanda halittu gaba ɗaya sun tafi gaba ɗaya ana bibiyan sanin wannan haske. Wannan haske tajallat lahu zatul aliyati safiya wa ainul ama wa kamsi hudan wa muthafa. Fatammamahu rabbun karimun ahabbahu wa akmalahu hissan wa ma'nan wa da'afa. Habahu wa ajdahu wa qarraba zatahu li hadratil a'la wa a'da wa nayyafa. Shine buruzu tajalli zati awwal abidin wa wasatil ahwali fil bast wal qabdi, fa huwa tajalli zati bal huwa ainuha. Shi tajallin zatin Allah tabaraka wa ta'ala. Shi sa bayin Allah da suka tafi wurin neman sanin wannan haske, kamar yadda Uwaisul Qarani ya ba sahabbai labari, qala li sayyidina Umar wa li Sayyidina Ali, lam turiya min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa zilluhu. Ai ba ku ga komai a manzo sallam ba sai inuwa. Suka ce hatta Ibn Abi Quhafa, ya ce hatta har sayyidina Abubakar, ya ce har sayyidina Abubakar shi ma bai ga Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallam. Inuwa ya gani, object ya gani, shadow kawai ya gani, bai ga abin da ke ba da wannan shadow ba. Ya ga inuwa, bai ga ainihin abin ba. Saboda haka shi kanshi Uwaisul Qarani bai gaya musu wannan ba, sai da ya kutsa cikin fil lujjatul ma'arifi talaban lil haqiqatil, talaban fi ainihin haqiqatil muhammadiyyati. Sai da ya nema, sai da aka ce mashi abin da kake nema babu hanyar samun sa bi wajhin wala halin, ba wata fuska ko wani hali za ya gane wannan abin da kake nema. Sannan shi ma ya samu wannan ilimi. Shi sa Abu Yazid Bustami yake cewa Yace: gustu fil lujatil ma'arifi talaban